Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, an yi bikin bayar da sandar girma ga sabon sarkin Zazzau a Najeriya, inda sabon sarkin ya sha alwashin yin jagoranci na gari a masarautar. Yayin da manyan kafafen yada labarai a Amurka suka yi hasashen cewa Joe Biden shine ya lashe zaben shugaban ƙasar, shugaban mai jiran gado ya jaddada mahimmancin haɗin kan Amurkawa. Muna kuma ɗauke da rahoto akan matsalar auren wuri da wasu 'yan mata a arewacin Najeriya ke fuskanta, abin da ke hana su karatun boko musamman a wannan lokacin na COVID-19. A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, za a ga irin ƙoƙarin da wata ƙaramar cibiyar koyar da sana'o'i da ake kira Wane China take yi don rage talauci musamman a tsakanin mata. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ranar 9 ga watan nan ne gwamnatin jihar Kaduna ta baiwa sabon sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Bamalli, sandar girma bayan da wata kotu a birnin Zazzau ta yanke hukunci a kan shari'ar da ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi sarautar ya shigar na ƙalubalantar naɗin sarkin. Bikin dai ya samu halartar manyan mutane daga sassan Najeriya daban-daban. Wakilin Muryar Amurka Sani Malumfashi ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Dubban mutane ne daga sassa daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya suka halarci bikin baiwa sarki sanda wanda aka gudanar da shi a filin sukuwar dawaki da ke GRA a Zaria. Jim kaɗan da isowar gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i aka fara yin wannan biki tare da miƙawa sarki sandar sarauta. Kana kuma daga bisani ya yi rantsuwar kama aiki.
Ni ne Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli.
Ni ne Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli.
Sarkin Zazzau.
Sarkin Zazzau.
Na ɗauki alkawari tsakanina da Allah.
Na ɗauki alkawari tsakanina da Allah.
Ba zan ci amanar jama'ata ba.
Ba zan ci amanar jama'ata ba.
A jawabinsa na tabbatarwa da sarki sarautar Zazzau, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i cewa yayi:
I'm delighted to join the people of Zazzau Emirate.
Ina farin cikin kasancewa tare da al'ummar ƙasar Zazzau a wannan rana mai cike da tarihi na baiwa Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli sandar sarauta a matsayin sarkin Zazzau na 19, wanda a yau ya cika shekaru 100 cir da sarautar Zazzau ta koma gidan sarautar Mallawa tun bayan marigayi sarkin Zazzau Aliyu Dan Sidi. Malam Nasiru ya kuma yi kira ga ɗaukacin waɗanda suka nemi sarautar Zazzau tare da sabon sarkin da su ba da goyon baya, su mai da al'amari ga Allah, a kuma taimaka masa wajen gudanar da jagorancin al'ummar masarautar Zazzau, ƙasa mai cike da tarihi.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya kare mana shi. Allah ya ba shi lafiya, hikima da tsawon rai.
A nasa jawabin, sarkin Zazzau na 19, Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli, ya fara ne da yin godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bashi wannan sarauta.
Wannan rana ta zama tarihi a fuskoki daban-daban. Baya ga rana ce da aka tabbatar mini da sarautar Zazzau, ranar kuma ta zo daidai da cika shekara 100 da Turawan Ingila suka tube kakana sarkin Zazzau Malam Aliyu Dan Sidi, wanda shine na huɗu kuma na ƙarshe daga gidan sarautar Mallawa inda na fito. A saboda haka ina farin cikin cewa na gaje shi a bisa hukuncin Ubangiji, kuma Allah ya mallaka min halifar Malam Musa kakana wanda ya karɓo tuta daga wurin ɗaya kakan nawa Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah ya musu rahama.
An dai kammala bikin ne da hawan doki inda hakimai suka zo suka yi mubaya, suka gaisuwa ga sarki tare da manyan baki. Kana shi kuma sarki ya hau doki ya bar wannan fili ya kewaye gari har ya zuwa fadarsa. Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka daga Zazzau a Najeriya.
Yanzu kuma sai na Amurka, inda bayan da manyan kafafen yada labaran ƙasar suka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaben shugaban ƙasar, Joe Biden ya gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar inda ya ƙarfafa batun haɗin kan ƙasa da kuma ɓangaren siyasa. Ga rahoton Patsy Widakuswara.
An yi ta murna a titunan birane a sassan Amurka yayin da ɗan takarar Democrat Joseph R. Biden ya ɗauki hanyar lashe zaɓen shugaban Amurka, bayan da kafofin yaɗa labarai suka lura cewa ya ba da tazarar da ba za a iya kamo shi ba a muhimman jihohin Nevada da kuma Pennsylvania.
The people of this nation have spoken.
Ya ce mutanen wannan ƙasa sun yi magana, sun ba mu nasara bayyananniya, nasara mai gamsarwa, nasara ga mu jama'a.
A victory.
A lokacin da yake jawabi daga garin Wilmington na jihar Delaware da ya fito, ya nemi haɗa kan jama'ar ƙasar da kawunan su ya rabu na watanni ana zazzafan yaƙin neman zaɓe. Yana mai kira ga magoya bayansa da na shugaba Donald Trump da su baiwa juna dama.
Let this grim era of
Ya ce bari wannan mummunan zamani na cin mutunci a Amurka ya kawo ƙarshe yanzu yanzu a nan.
begin to end here and
Biden ya yi alkawarin zama shugaban ƙasa ga dukkan Amurkawa, yana mai bayyana irin aikin da ke gaban ƙasar da kuma gwamnatinsa.
The battle to control the virus.
Ya ce yaƙi don shawo kan ƙwayar cutar, yaƙi don gina arzikinmu, samar da daidaito don kula da lafiyar iyalanku, yaƙin neman tabbatar da adalci na wariyar launin fata da kuma kawar da tsarin wariyar launin fata a kaikaice a ƙasar nan. Sannan yaƙi da ceton duniyarmu don daƙile sauyin yanayi, yaƙi don dawo da martaba, kare dimokuraɗiyya da kuma baiwa kowa a ƙasar nan haƙƙinsa da ya dace.
And give everybody in this country a fair shot.
Tare da nasarorin da ya samu a jihohin Pennsylvania da Nevada, Biden ya samu ƙuri'un kwalejin zaɓe 279, yayin da ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'u a jihohin Georgia da Arizona, inda Biden yake kan gaba. Yana iya samun ƙari daga ƙarshe na adadin da yake nema da ya haura 270 da yake buƙata don lashe zaɓen shugaban ƙasa.
There's no question that
Ya ce babu shakka kamfen ɗin Biden sun haɗa kai da mutane da dama, suka sauya jihohi da dama don samu wannan nasara. Shugaba Donald Trump ya bar fadar White House don zuwa wasan ƙwallon golf a ranar Asabar. Hakan ya sa bai fito bainar jama'a ba. Ya kuma aika da saƙon Twitter yana mai cewa shi ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'u da dama. Duk da Trump bai nuna alamar amincewa da shan kaye ba, shugabannin duniya sun taya Biden murna a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya fitar da wata sanarwa yana cewa Biden ya yi hanzarin nuna kansa bisa ƙarya cewa shi ne ya nasara, inda ya alkawarin ɗaukar matakan shari'a don tabbatar da wanda ya nasara na gaskiya. Ikirarin da mafi yawan masana suka ce ba zai yiwu ba. Duk da umarnin da ka iya fitowa daga kotu, bai isa a ce an sauya duk wani abu da ke faruwa ba dangane da zaɓen a halin da ake ciki. Yayin da magoya bayan Biden suke murna, cikin makonni masu zuwa masu jefa ƙuri'a na musamman za su zaɓi sabon shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa a tsakiyar watan Disamba a hukumance. Shugaba Donald Trump zai ci gaba da kasancewa a ofis har zuwa ranar 20 ga watan Janairu, har sai an rantsar da Biden tare da Kamala Harris a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa.
To Joe's character, that he had the audacity.
Ta ce wannan tabbaci ne ga halayyar Joe cewa yana da ƙarfin zuciyar da zai iya karya wata babbar katanga da ta jima a ƙasarmu. Ya zaɓi mace a matsayin mataimakiyarsa yayin da zan kasance mace ta farko a wannan ofishi, ba zan kasance ta ƙarshe ba.
But while I may be the first woman in this office, I will not be the last.
Har za ta kafa tarihi a matsayin mace ta farko wacce kuma ba farar fata ba da za ta riƙe mukamin mataimakin shugaban ƙasa a Amurka.
Joe Biden, wanda ake hasashen shine shugaba mai jiran gado, wanda kuma ya shahara a fagen siyasa a Washington DC kusan rabin ƙarni, ana gani shine zai gaji shugaba Donald Trump a watan Janairu. Mike O'Sullivan, wakilin Muryar Amurka, ya duba irin rawar da Joe Biden ya taka a fagen siyasa, wanda shekaru 4 bayan ajiye aiki ya samu gagarumar nasara. Ga wannan rahoton.
Zaben ya rage ne a wasu tsirarin jihohi, ciki har da Pennsylvania, inda ƙuri'un da aka ƙirga ke kan-kan-kan. Shugaba mai ci da magoya bayansa suna ikirarin cewa akwai kurakurai a zaɓen waɗanda a cewar su na iya sauya sakamakon zaɓen da aka samu yanzu. Amma bayan da kafofin labaran Amurka suka yi hasashen Joe Biden na jam'iyyar Democrat ya yi nisan da ba za a iya shawo kansa ba.
Ya ayyana nasara tare da neman ɗinke ɓarakar siyasar ƙasar.
For all those of you
Ya ce, ga dukanku da kuka zaɓi Shugaba Trump, na fahimci ɓacin ranku, ni ma na sha faɗuwa wasu lokuta, amma yanzu bari mu ba wa juna dama.
Let's give each other a chance.
A lokacin yaƙin neman zaɓe, Shugaba Trump ya jaddada rashin zaman lafiya da bin doka da oda, yayin da Biden ya soki Trump kan yadda ya tafiyar da annobar coronavirus. Shugaba Trump ya kasance a baya a dukkan ƙuri'un jin ra'ayi, ya yi manyan taruka a jihohi irin su Michigan da Wisconsin, inda ake ganin kawunan masu jefa ƙuri'a ya rabu. Shekara 8 Biden ya kasance mataimakin shugaban ƙasar Barack Obama, kuma ya taka rawa a gwamnatinsa. Idan aka kwatanta shi da Shugaba Trump, sabon shiga a siyasa lokacin da aka zaɓe shi a cikin 2016, Biden gogaggen ɗan siyasa ne, ya kuma taka rawa lokacin yaƙin neman zaɓe.
I'm going to say something outrageous.
Ya ce, zan faɗi wani abu da ya wuce gona da iri, na san yadda ake sa gwamnati ta yi aiki. Tun farko an zaɓe shi zuwa majalisar dattijai yana da shekaru 29. Biden ya riƙe mukaman siyasa kusan shekaru 50, inda aka yi tsammanin za a tabbatar da shi yanzu yana da shekaru 78, zai zama mutumin da ya fi kowa tsufa a matsayin shugaban Amurka.
He is bland.
Ya ce shi yana faɗin abin da ke ransa ne, kuma hakan zai iya cutar da shi fiye da yadda yake yi wa Donald Trump. Hakika hakan ya ba wa mutane zaɓi mai mahimmanci. An zaɓi Biden a matsayin ɗan takarar jam'iyyar Democrat bayan ya kayar da sauran 'yan takara masu sassaucin ra'ayi a zaɓen fidda gwani. Ɗaya daga cikinsu ita ce za ta kasance mataimakiyarsa Kamala Harris. Yayin da Biden bai yaƙin neman zaɓe da kansa sosai ba, saboda damuwa da annobar coronavirus, yaƙin neman zaɓen ya kasance game da shugaban ƙasa mai ci. A wani taron jama'a da ya bayyana a jihar Pennsylvania, Biden ya yi magana a jajiberin zaɓe.
Tomorrow we can put an end to
Ya ce, gobe za mu kawo ƙarshen shugabancin da ya kasa kare al'umma. Gobe za mu iya kawo ƙarshen shugabancin da ke rura wutar ƙiyayya a faɗin wannan al'ummar. Haka kuma kwana guda kafin zaɓe, Trump ya nuna amincewarsa ko ƙarfin gwiwarsa a jihar Wisconsin.
Remember what I said 4 years ago?
Ya ce, kun tuna da abin da na faɗa muku shekaru 4 da suka gabata, ni ne muryar ku kuma dukkaninmu za mu sake ɗaukaka Amurka. Wannan shine abin da muka yi kuma abin da muke yi kenan. Masu jefa ƙuri'a sun fito sosai da yawansu da ba a taɓa gani ba a zaɓen Amurka. Ya kai kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Kusan cin nasarar zaɓen ya nuna yadda kawuna suka rabu a zaɓen Amurka. Ƙalubalen shari'a na nuni cewa daga ƙarshe kotu ce za ta yanke hukunci. Babban aiki a gaba shine haɗa kan ƙasar da ta samu rabuwar kawuna.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. To a halin da ake ciki yanzu, shugaban Amurka mai jiran gado Joe Biden ya yi Allah wadai da yadda gwamnatin shugaba Trump ta ƙi ta fara aiwatar da shirye-shiryen miƙa mulki, yayin da wasu manyan 'yan jam'iyyar Republican suke marawa shugaba Trump baya a ƙoƙarin ƙalubalantar nasarar da Joe Biden ya samu. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson suna daga cikin shugabannin manyan ƙasashen duniya da suka taya Joe Biden da Kamala Harris murna ta nasarar da suka samu a zaɓen. Sai dai a Amurka, sakataren harkokin ƙasashen waje na ƙasar Mike Pompeo cewa ya yi za a miƙa mulki ne zuwa ga gwamnatin Trump ta biyu. Mike Pompeo ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen, inda ya maimaita kiran da shugaba Donald Trump ya yi na a sake ƙirga kuri'un da aka kada bisa ka'ida su kaɗai, yayin da Trump ɗin ke cewa 'yan jam'iyyar Democrat sun yi maguɗi a zaɓen. 'Yan kalilan ne daga cikin sanatocin jam'iyyar Republican suka taya Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris murna. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattijan Ƙasar Mitch McConnell ya ce shugaba Trump yana da 'yancin bin kadin zarge-zargen maguɗi a zaɓen a kotu. Tuni aka fara gyaran wurin da za a rantsar da sabon shugaban na Amurka a ranar 20 ga watan Janairu, amma ba a fara shirye-shiryen mika mulki ba har sai jami'ar da ke kula da hukumar aikace-aikacen gwamnati wacce Trump ya naɗa ta bayar da damar yin hakan. To masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA wanda ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Arewacin Najeriya na gwagwarmayar ci gaba da kasancewa a makaranta a lokacin annobar COVID-19, kuma wasu ƙungiyoyin jinƙai sun ce da yawa daga cikinsu na fuskantar barazanar auren wuri. Ga rahoton Ifiok Ettang daga Kano.
Ummi Ali 'yar shekara 15 ce, ita take jagorantar taron 'yan mata a wannan shagon gyaran waya. A nan suna samun kuɗi daga gyaran wayoyi da suka lalace, da yi musu caji da sauya manhajar da ke ciki ga kwastomominsu ba tare da sun caje su kuɗi ba. Ummi ta ce ta fita daga makaranta watanni 4 da suka wuce bayan aurenta, amma tana farin ciki saboda tana iya ci gaba da aiki a nan.
Nan da aka yi na ji daɗi kuma da aka sani a ɓangaren gyaran wayan nan, tunda da ban iya tsince waya ba amma yanzu na iya gyaran waya. Laptop ɗin nan da ban iya daddanna ba amma yanzu na iya abubuwa da sauransu dai na ji daɗi. Na gode kuma.
A wannan ɓangaren Najeriya, kaso 68 cikin ɗari na 'yan mata ana aurar da su ne kafin bikin shekarar haihuwarsu na 18. Saboda ba su da damar samun ilimi, burin waɗannan 'yan mata shine su yi aure su zama iyaye yayin da 'yan uwansu maza suke ci gaba da rayuwa. A wannan wuri da ake ba su 'yanci, wanda cibiyar tallafawa ta Isa Wali ta samar, 'yan mata na koyon karatu da rubutu da sana'o'i, ciki har da wanda ake gani na maza ne.
The man is supposed to provide, the man is supposed
Namiji shi ya kamata ya samu, shi ya kamata ya yi komai, mace kuma ita ce mata da za ta haifi 'ya'ya. Sai kuma addini ya shigo, saboda mafi yawancinsu al'umman nan musulmi ne, kuma akwai rashin fahimtar abin da addini ya ce. A gaskiya Islam ya ce a nemi ilimi a ko'ina ne, kuma bai ce mace ko namiji ba, ya ce a nema, ma'ana duka mata da maza su nemi ilimi. Amma sai magana ta birkice, ya zama namiji ya nema, ita kuma mace kada ta yi ilimi. Shirin Pathway to Choice da ke samun tallafin gidauniyar Ford Foundation da ake gudanarwa a cikin unguwanni da dama ya tallafa wa 'yan mata sama da 200 kuma ya samu mai da kaso 76 cikin 100 na 'yan mata makaranta. Daga cikinsu akwai Rabi Salisu wacce ta ce mace a gidansu bata taɓa wuce matakin karatun firamare ba.
To a gida gaskiya ba za a iya bar mu ba mu ci gaba da makaranta ba, saboda duk sauran 'yan uwana ma babu wanda ya ci gaba da makaranta. Ko mutum yana sha'awar yin hakan sai dai a ce za a yi masa aure.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sa hannu kan dokar da ta ba yara kariya a shekara ta 2003 wacce ta haramta aurar da yara 'yan ƙasa da shekaru 18. Jihohi 11 a arewacin Najeriya ba su fara amfani da dokar ba.
Having laws in place like
Amfani da dokar tana da baiwa yara kariya da na hana cin zarafin yara zai taimaka gaya kuma zai tabbatar da ganin cewa 'yan mata sun ci gaba da karatu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙididdige akwai ƙarin 'yan mata miliyan 13 da za a iya wa auren wuri saboda tawayar tattalin arziki a tsakanin iyalai talakawa sanadiyar COVID-19. Sai dai duk da tasirin wannan annoba, wannan 'yan mata suna ta ƙoƙari su tsaya da ƙafafuwansu.
In zama wani abu in dinga taimakon iyayena, in wuce raini ga ko a gurin miji. Ba zan iya tambayar sa abu kaza ice mun ko ba ni da shi ban ina da shi kawai zan ɗauko in yi amfani da shi. Gaskiya na ji daɗi da wannan makaranta ta zo muka samu ci gaba a Kausani sosai sosai.
Ba na son na ɗora wa iyaye ko mijina wahala, saboda haka idan ina da wata buƙatar sai kawai na ɗau kuɗina na biya buƙatata. Ina jin daɗi da na koma makaranta domin hakan ci gaba ne. Ma'aikatar Al'amuran Mata ta ce za ta ci gaba da inganta rayuwar mata a karkara ta hanyar gina musu ƙananan masana'antu da ba su horo domin su kula da iyalansu.
A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, wata cibiyar koyar da sana'o'in hannu na horar da matan aure da ba su yi karatu ba sosai da matasa zama masu dogaro da kansu. Cibiyar da ake kira Wane China na koyawa ɗalibanta yin takalma da jakuna da kuma haɗa sarƙa. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Inda na mai da shi kitson nan, akwai yadda zan yi kuma zan mai da shi ɗan kunne mai kitso.
Malama Rashida kenan da ɗalibanta a ajin koyar da haɗa sarƙa da 'yan kunne. Can waje kuma Malam Zaharaddin ne da nashi ɗaliban.
A ajin koyar da haɗa takalma.
Muna koyar da su ɗan kunnaye, su zobe, su abun hannu, duka su ma muna koyar ma yara a wajen nan. Duka mun yaro izo, in Allah ya yarda, kwata-kwata in ya daɗe sati 6 za mu koya ma yaro, kuma Allah ya yarda muka koyi duk inda daga nan har waje ana fita mana da ɗan kunnaye.
A wannan makarantar koyar sana'a wacce aka yi wa lakabi da Wane China da ke unguwar Rikos Dutse Uku a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, alƙiblar guda ce.
Wannan gurin mun buɗe shi ne don mu koyar da sana'o'i kaloli daban-daban. Muna koyar da jakankuna kala-kala. Mun ɗauki alwashin insha Allahu za mu ringa yin jakankuna ne masu kyau wanda za ta yi kama da ta Turawa. Dalilin da ya sa da aka buɗe nan gurin aka sa mai sunan Wane China, saboda muna son mu ringa yin abubuwa masu nagarta.
Wallahi talauci ya dame mu a cikin gida. Mu mata gaskiya, saboda mazajen namu suna nan su ma hannunsu bai cuɗi baya ba, akwai talauci. To shine muka yi hoɓɓasan mu zauna mata muna sana'a a cikin gida, za mu taimaka 'ya'yanmu ko don karatunsu. Idan namiji babu, za mu taimaka wa kanmu. Muna ganin matan masu kuɗin ba su sa wannan sa wannan, mu ko ba mu da shi, mazajen ba su da ƙarfi, amma wannan sana'ar da muke sai ka yi ka tura da shi wani wajen, sai ga Allah ya taimaka maka.
Idan aka dubi irin yanayin wajen koyo da kuma wadatan kayan koyarwa a wannan makaranta, za a ga cewa wannan makaranta tana da sauran tafiya. Amma hakan bai sa wanda ya assasa ta ya karaya ba, sai ma dai ƙarin buri.
Inda so samu ne gaskiya, ko ba wai mu ba, ko da wasu ne da suke tasowa daga baya, ya kamata a ce wai gwamnati ta tallafa mu, saboda wannan abun fa ci gaba ne a ƙasar mu. Gwamnati za ta yi amfani da shi ma wajen business ɗinta. Ina gwamna zan iya buɗe kamfani. Na buɗe kamfani, a ebi waɗanda suka iya wannan aikin, su ebi ma'aikata. Ana aikin, aikin yana shigo mana da kuɗi, ana biyan ma'aikata, kuma shi ma kuɗi yana shigowa, yana gwamnatin tana samun kuɗi da wannan abu.
Daga matan aure zuwa yara haka kowa izo, muna so kar mutum i zauna zaman banza a cikin gida.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Fartun Adan da ɗiyarta Ilwad Elman su ne 'yan Somaliya biyu da suka lashe lambar yabon Aurora ta aikin jin ƙai ta shekarar 2020. Lambar yabon da ake ba wani ko wata ƙungiya da ke gwagwarmayar kare mutanen da ke fuskantar wani tashin hankali, duk da haɗarin da ke tattare da yin hakan. Ga rahoton Salem Solomon.
So I stayed.
Fartun Adan tare da 'yarta Ilwad Elman suna jagorantar wata cibiya mai suna Elman Peace, wacce ke taimakawa waɗanda aka ci zarafinsu ta hanyar lalata kuma take ƙoƙarin gyara musu rayuwa tare da ba da horo ga yaran da aka tilasawa shiga cikin aikin soja a Somalia. Sun kuma ƙirƙiro Sister Somalia, wata cibiya ta farko da ke bayar da kariya, shawara da kula da lafiyar waɗanda aka cutar. Wahalar mata da 'yan mata ke fuskanta ta zama ruwan dare, ya zama tamkar wani abin sirri ne da ake yin sa a fili. Lokacin da ƙungiyar ta buɗe layin waya inda waɗanda abin ya shafa za su iya neman taimako, ma'aikatan ƙungiyar sun yi ta fuskantar barazana.
Our staff were arrested.
An kama ma'aikatanmu, an musguna musu, an rufe cibiyoyinmu, wannan a shekara 10 da suka gabata kenan. A lokacin a Somalia, babu bayanan da za su nuna yadda waɗanda suka tsira daga cin zarafin lalata suke tun daga mace mai shekara 70 zuwa yarinya 'yar shekara 2. Baki ɗaya babu wani hukunci. Duk da waɗannan matsalolin, cibiyar ta bunƙasa inda ta haɗa da kayayyakin tallafi na cikin gida a yankuna tara na Somaliya. Wannan batun wanda aka yi watsi da shi a baya, a yanzu mata 'yan majalisa na tattauna shi a zauren majalisar dokokin ƙasar.
We still have so
Muna da sauran aiki a gabanmu, mun faro ne daga wani mataki da ba a iya magana kan lamarin, daga rashin samun taimako sam-sam zuwa wani mataki da yanzu ake samun ƙaruwar masu kulawa da lamarin da kashi 11 na mata a majalisar zuwa 24. Dangane da aikinsu, an ba su lambar yabo ta Aurora a shekarar 2020 na fargar da jama'a da suka yi, wacce kyauta ce ta kuɗi dala miliyan 1 da ake bayarwa a kowace shekara ga wani mutum ko wata ƙungiya da ke saka rayukansu cikin haɗari don kare mutane da ke cikin matsalolin rayuwa.
Wanda ya ƙirƙiro kyaututtukan ya ce kyautar girmamawa ce ga mutanen da ke yin ayyukan al'umma.
Symbol of hope, action, and transcendence.
Wannan wata alama ce ta ƙara ƙwarin gwiwa kan ayyukan da babu ruwansu da yankin ko addini ko aƙida, ayyukan da suka mayar da hankali kan muhimman abubuwa na haƙiƙa waɗanda suka fi karkata kan nuna bil'adama a matsayin abu ɗaya. Elman Peace har ila yau tana gudanar da wani take da ake kira "Drop the Gun, Pick the Pen", wanda ke kore batun amfani da makamai, taken da mijin Elman, Ali Ahmed da ya rasu, yake yawan amfani da shi. Shi ma ya kasance mai gwagwarmaya wanda aka kashe shi kusa da gidansa a shekarar 1996. Wannan shirin na samar da ayyukan ba da shawara da horas da aiki ga matasa da ke barin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai kamar Al-Shabab.
When you hear Al-Shabaab,
Idan aka ambaci Al-Shabab, ana tsammanin wani mummunan abu ne, amma lokacin da kuka zauna tare da su kuma kuna ganin yadda suke wasa da karatu, yara ne kawai, suna buƙatar dama don su fara sabuwar rayuwa. A wata yarjejeniya da gwamnati, duk yaron da aka kama ko ya miƙa kansa ya cancanci a tura shi zuwa ɗaya daga cikin waɗannan cibiyoyi na Peace Elman cikin sa'o'i 72. A wurin, tsoffin mayaƙa na iya koyon gyaran wayar salula da gyaran ababen hawa.
We want to give them an alternative that is peaceful.
Muna so mu ba su wata hanyar da za ta kasance ta lumana, kuma rage mayaƙa na nufin rage faɗa ne.
To masu kallon mu, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, shin ta wace hanya ce kuke gani za a iya kawo ƙarshen yajin aikin wata 7 na ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, ASUU? Nasir Garba Kwatarkwashi ya ce, malaman jami'o'i su je su bi tsarin IPPIS kamar yadda gwamnati ta ce, tunda ita ke biyan su, kuma a haka take son ta ci gaba da biyan su. Sai Naja'atu M. Sada ita kuma ta ce mafita ita ce a rushe IPPIS sannan a biya su dukkanin hakkokinsu da aka yi yarjejeniya da gwamnati. Amma Shehu Adamu Rijau cewa ya yi ta hanyar hawa teburin sulhu a sasanta tsakanin ƙungiyar ta ASUU da gwamnati. Kar kowa ya ce dole sai ya samu abin da yake so. A yi haƙuri da abin da ya samu kawai. A kawo ƙarshen yajin aikin nan domin ɗalibai su samu su koma makaranta. A ta bakin Babawa Mato mai addu'a, gwamnati ta sake hawa teburin sulhu. Muna fatan gwamnati da ASUU za su ɗauki mataki na mayar da wuƙaƙensu cikin kube, domin babu wanda ke shan wahala a wannan yajin aikin sai ɗalibai. Shi kuma Ilyasu Ibrahim Kedi Ɗanboshiya cewa yi a biya su dukkanin hakkokinsu kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta hau teburin sulhu da su kai tsaye shine kawai mafita.
To madalla masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.